أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin addu'o'i garkuwar musulmi. A yau insha Allah za mu ci gaba a addu'ar da muka ɗauko, wato addu'ar da muka ce idan mutum ya sa sabin tuwahin shi za ya yi. Wato mun karanta wa'ancan guda biyu na farko, wanda shi ya sa tuwahin za ya karanta. Amma yau wadda za mu karanta, idan kai ka saka tuwahi wani ya ganka da su, sai ya gaya maka ita. Bi ma'ana kala biyu ce. Ta farko, shi wanda zai sa tuwahin lokacin da zai sa su ko ya sa, sai ya karanta wannan addu'o'i da muka karanta da suka gabata. Wannan da za mu gani yanzu kuma, idan kai ka taho da tuwahin ka saka sabi, sai wani ya ganka, sai maka addu'a ta fata alheri da fatan a kashe lahiya, kamar yadda da Hausa za ku ji wato ana cewa wani Allah sa a kashe lahiya, to irin wannan. Da haka dai sai ya ce addu'a da mutum za a yi mishi lokacin da aka gan shi ya sa tuwahi wato sabi, ga ta nan kawai da za mu gani, ga ta ana cewa tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala, tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Kenan kai in ka ga mutum ya sa tuwahin shi sabi, sai ka haɗu da shi, wato sai ka mishi wannan tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Ma'anarta shine ka ce tubli, wato kamar Allah baka ikon tsofar da su, ko kuma wato ka kashe lahiya, kawai dai da Hausa ka ce a kashe lahiya. Allah baka ikon wato kashe su lahiya, sannan Allah maimaita maka wasu ko ya maye maka da wasu. Wanga da ka sa sabi, Allah baka ikon kashe su lahiya, sannan ya maye maka da wasu, ya baka wasu sabin wani lokaci, ko ƙara hore maka halin sayan wasu sabin. Ko kana mutum fata alheri, ka ce a kashe lahiya, wato Allah ya ƙara wadata, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara maka da wasu kenan misali. Wannan kenan. Ko ka karanta mishi ga ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Wato ka ce ilbis abin nan jadidan, ilbis jadidan, wato Allah ya sa ka ƙara sa sabin tuwahi, wato Allah ƙara baka ikon sayan wasu sabin tuwahi. Wa ish hamidan, ka mutu kana abun godiya, abun yabo, ko kuma kana mai yawan godiya, mai yawan yabo. Wa mutu shahidan, ka mutu kuma kana shahidi, kai mutuwar shahada kenan. Da haka dai ko waccan ko wannan sai ka karanta idan ka haɗu da mutum ya sa tuwahi sabi, sai ka karanta mishi wannan. Ko fata alheri ne da fata a kashe lahiya, Allah sanya a kashe lahiya, Allah maimaita maka da sauransu. Wannan dai shine abin da za mu karanta yau.